Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 20 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan isha'i ya shigo gidan, gado ya haye ya kwanta yana danna wayarsa. TikTok ya shiga. Yawanci rayuwar ma'aurata da ke nuna zallar soyayya yake bi. Yana tunanin shi menene ya hana matan shi zama irin su. Sai da ta gama duk abin da za ta yi, ta saka kayan bacci, ta hau gadon ta kwanta daga gefen shi. Jawo ta yi ta dawo kusa da shi. Pretty, kin san me yasa nake son ki? Girgiza kai ta yi. Kina da kyau, ke ɗin matar fita kunya ce. Jikinki taushi da santsi kamar kulɓa. Murmushi ta yi cikin subutar baki ta ce, ai bestie ne yake saya min mayuka. Wani irin bugu da ya kawo bakinta sai da ta gigice, tuni jini ya soma bin hannunta. Ta dafe shi tsabar azaba, ko ihu ta kasa. Ba za mu taɓa shirya da ke ba wallahi akan wannan asararren saurayin naki. Ni kam ko sai da ya gama sanin ki ne a mace kuka rufe ni aka liƙa min ke. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Haidar ba irin waɗannan mutanen ba ne. Tunda na fara wayo na girma ko hannuna ya daina taɓa mu sai dai in dole. Amma ba kai mana adalci ba in har ka munana mana zato. Ba kuma zan taɓa yin shiru ka danganta ya Haidar da zina ba. Zinar ma da ni? Haba ya tashi, ko ba budurwa ka same ni ba, za ka taɓa jifana da irin wannan zancen ba. Bare kuma wani irin duka ya rufe ta da shi ba tare da ta ƙarasa maganar da za ta furta ba. Ya saka ƙafa ya fara dukanta. Cikin kiɗima, don bata taɓa zaton ko tsammata ba. Ta ji ruwan duka. Dukanta yake kamar Allah ya aiko shi yana masifa. Muddin ba za ki cire sunan wannan mutumin daga bakinki ba, wallahi jikinki yayi ta gaya miki kenan, mara kunya fitsararriya. Dama ana cewa 'ya'yan talakawa ba sa samun isasshiyar tarbiyya, ashe da gaske ne. To zan koya miki. Dukkan fitsarar da ke jikinki sai na fitar miki da ita. Ihu take yi, Zulfa da ke falo ba su kai ga shiga ciki ba ta rungume yaranta. Tana rintse idanuwanta, hawaye suna zubo mata. Duk da bata san Afnan ba ko tarihinta, tsananin tausayinta ne ya wani irin tasiri a ranta. Yarinya ƙarama ta jefo kanta gidan miji irin Tahir. Hakika da ta yi shawara da ita kafin aure, za ta ce mata gwara ta dawwama babu aure da ta auri irin Tahir. Sai da ya gabata motsi na kirki sannan ya ƙyale ta, ya kwanta yana sauke numfashi kamar wanda ya yi aikin Allah. Sosai take wani irin gunjin kuka da ke fita a hankali. Gabaki ɗaya ya sauya mata kamanni. A auren kwana 2 kacal zuwa 3, auren da take saka ran farin ciki da kwanciyar hankali, duka fa. Gwanin tausayi haka ta rarrafa ta fice daga ɗakin. Zulfa da ke zaune sai ganin ta da sauri ta ajiye Haisam. Da ƙarar duka da ihu ya fitar da shi shi ma ya saka kuka kamar yadda yake yi idan baban na dukan mamansu. Har bacci ya kwashe shi. Afnan ɗin ta kamo. Kaf rayuwar Afnan ba a taɓa mata irin wannan dukan ba. Har wani irin rawa jikinta yake na tsananin tsoro da firgici. Ga kuma kuka da take yi. Ruwan zafi Zulfa ta haɗa ta kai mata ban ɗakinta, ta zo ta kama ta. Ta kai ta ciki. Gasa jikinta ta yi tana mata sannu, ita ma hawaye take na tausayin rayuwarsu. Ko bayan ta saka kayan wanda nata ne ta bata magani ta sha na ciwon gaɓoɓi. Dafa ta ta yi, Afnan, me kika yi mishi haka? Duk da na san ba sai an mishi wani abin kirki yake duka ba, amma fa ke amarya ce. Me yasa zai miki irin wannan dukan? Kuka kawai Afnan take yi cikin dasasshiyar murya ta ce, Anti Zulfa, dama yana duka ko wani ciwo yake da shi? Abin dariya abin tausayi, Zulfa ta ɗan yi murmushi ta girgiza kai. Afnan, abin da zan ce miki kawai shine ki guji bata masa rai. Ki kasance mai bin umarninsa ko da hakan bai hau kan tsarin ki ba. Idan ba haka ba za ki zama tamkar ƙwallon yara a hannun baban Haisam. Don Allah ki kiyaye ko don saboda lafiyarki. Kai ta gyaɗa tana sake fashewa da kukan shiga uku. Daidai nan suka jiyo salatin shi da ƙarfi.
Duk ƙoƙarin fitowa suka yi, sai ganin shi suka yi babu riga ya fita da gudu yana ihun gobara a shagon shi. Babu wanda ya yi yunƙurin tare shi sai da ya fita har wajen gate da gudu ya sake dawowa ya shiga mota ya mata ki ya fice a rikice. Ya zuwa yanzu jikin Aliyu ya yi sauƙi sosai kasancewar jarumta da ƙarfin hali da ya sanya wa ran shi. Kuma a yau aka sallame shi suka tarkata suka koma gida. Kusan duka jinyar Jabir ne sai kawu da ya ɗan saka wani abu, duk da shi ma yana cikin halin babu. Mama ce ta gyara mishi ɗakin tsaf, abinda aikin Afnan ne. Da sauri ya ɗan yi tsaki ya shiga ya ɗauko kayan wankan shi, ya yi cikin gida. Bayan ya fito ya shirya cikin jallabiya. Kwanciya kawai ya yi kishin gida cikin tunanin aikin da zai fara yanzu. Ƙwarai yana tunani kan wata shekarar ya zagayo Allah ya so zai tara kuɗin da zai ishe shi komai na karatu har ma ya soma ya kuma ci gaba da kula da mama, tunda wacce yake yi wa burin ta ɗebo tirela ɗin yashi ta zuba mashi cikin idanuwa. Da wannan tunanin bacci ya sure shi. Cikin bacci yake jin ƙamshinta na cika mashi hanci. Tsaki ya ja yana ɗan gyara kwanciya. A jikin shi sai ya ji kamar kallon shi ake, hakan ya sa ya buɗe idanuwa a hankali da suke cike da bacci ya watsa a kanta. Ke, waye baki izinin shigowa ɗakina? A matuƙar da ke magana wanda hakan ya sanya mata faɗuwar gaba. Kwarjinin Aliyu na hautsina ta. Duk tanadinta sai ta ji suna zagonyewa. Shakkar shi take, shakkar shi na sake shigarta. Dakewa ta ce na zo duba ka ne, ta faɗa cikin in'ina. Fita daga nan ɗakin, ya faɗa ko numfashi bai bari ta ja ba. Na ce ki fita ko? Juyawa ta ta fice a harzuƙe. Miƙewa ya fito don yana ga bai ja mata wani da ya kamata ba. Da Hajiya Karima ya ci karo. A masha Allahu, Aliyu jiki ya yi kyau, sannu, Allah ya sa kafara ne. Amin ya faɗa hakan ya shiga gaishe ta ta amsa. Ta ce ka ga yar darinka ta uzura mahaifinta akan rayuwarka. Shi ne ya turo ni in tambaye ka me kake tunani? Menene plan ɗinka? Karatu ko business? Kai tsaye ya dube ta ya ce ba na so, ba na buƙata, na kuma gode. Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice, ran shi na sake ɓaci ƙwarai da gaske. Ko za a mutu a dawo, kai ko sama da ƙasa za a haɗa, wallahi ba zai taɓa karɓar taimakon nan ba. Baya so, baya buƙata. Ba ƙaramin tashin hankali ne ya riske sa a daren ba, kasancewar shagunan shi biyu sun ƙone ƙurmus. Da ƙyar aka samu aka kashe wuta. Na cosmetic ne kawai ya saura, shi ma duk ya fara ƙonewar. Yanke jiki kawai Tahir ya yi sume aka yi asibiti da shi. Hajiya da ƙannen shi tare da yaye shi duk daren kuka suke. Ita ce ta kira Zulfawa kan su je asibiti. Afunan ta ce ita ta tafi ta bar ta da yara su kwana, sai da safe sai su zo don su duba jikin shi. Dan jikinta a lokacin sosai yake mata ciwo, ga zazzaɓi kamar zai hallaka ta. Jikinta ya ɗau zafi duk da ta sha magani. Haka Zulfawu ta shirya ta fice daga gidan. Afunan ta je ta rufo ƙofa ta dawo cikin yara ta kwanta. Bata san irin kwanan da ta yi daren ba, ga tunanin jarrabawar da ta afko masa, ga tunanin irin dukan da ya mata. Bata san wane mataki za ta ɗauka ba, ba kuma ta san da wa za ta yi shawara ba. Hakika da sauranta a shekaru aka yi aurenta, za ta iya cewa auren wuri aka yi mata, yanda ake yi a wurare da dama. Sai dai a nata ɓangaren har aka yi auren bata gama sanin menene rayuwar ba, bare kuma auren. Wannan daren da ƙyar ta rintsa, ko da ta farka da asuba ta yi sallah, wanka ta sake yi da ruwa mai zafi. Zazzabin ya saukan mata da tsamin jiki. Kicin ta shiga ta soma ƙoƙarin haɗa musu abin kari har da na asibitin. Faten doya da wake ta dafa, tana cikin kwashewa ta soma jin ƙarar gate, kan ta ji shigowar mota. Sauri sauri ta gama ta fito hannunta riƙe da na Haisam da ya farka ya same ta a kicin ɗin. Sai da gabanta ya faɗi ganin su duka a falon. Hajiya da ƙannen shi uku ga yassu, shi kuma gashi nan a kwance cikin kujera, Zulfawu zaune daga ƙasa. Duk fuskokinsu ya nuna damuwar da suke ciki. A ƙasa ta duka, "Hajiya, barkanmu da safiya, an zo lafiya?"
Idanuwa ta ƙura mata na sama da mintuna 10 kan ta kalli Tahir da shi ma ido ya zuba mata. Ta ce, "Tahir, anya baka kawo abin da za ta kassara mu ta kashe mu ba? Anya Tahir, yarinyar nan ba farar ƙafa ka kwaso ba?" Idanuwan shi ya rintse ba tare da ya ce komai ba. Raliya da ke share guntun hawaye saboda ba ƙaramin asara suka tafka ba, kuma har da kuɗin gadon su ciki ake juyawa, ake amfana. Shagon kayan shafe-shafe ne da ya saura, da yawa ma an sace abubuwan ciki, saboda dama ɓarayi ƙiris suke jira irin haka ta faru. Ai kuwa ta ce, "Wallahi Hajiya, kamar kin shiga zuciyata. Wannan daga ganinta akwai ƙashin tsiya tattare da ita, farar ƙafa ce da alama. In ba haka ba me yasa tun da can hakan bai faru ba sai bayan shigowar ta cikin mu?" Ci mata mutunci kawai suke suna zaginta, kowa da abin da yake faɗa. Daga ita har Zulfa'u babu wanda ya ce komai. Ta kai har iyayenta sai da suka ci wa mutunci san rai. Kan ta miƙe kamar kazar da ruwa yayi wa mugun duka ta shiga kicin ta soma ƙoƙarin fito musu da abin kari. Duk da rashin mutuncin ya taɓa ta, sai dai bata bari hawaye ya zubar mata ba. Ta fito musu da kayan abincin ta jejjera kan ta koma ɗakin yara. Ta haɗa kai da gwiwa. Abun duniya ya soma yi mata yawa. Yanayi aka shigowa jaje, makota ne, ‘yan uwa ne, har da abokan arziki. Hajiya na ta faɗan kujerun falon da ya ƙi canzawa, yanzu su ne suke jin kunya. Ana shigowa gidan shi a ga kujeru duk sun mace. Babu wanda ya ce mata komai dan Tahir fa har yanzu girgizar da take jikinsa ba ta sake shi ba. Kallon mutane kawai yake, ba wai yana fahimtar abubuwan da suke yi ba. Sai da Hajiya ta yi da gaske kan ya karya da abincin rana, domin shine za a ci abincin karyawarsa. Abincin rana su suka dafa kayansu suna watsawa Afnan magana. Wai kar su matsa daga wajen girkin ta zuba musu guba. Ko farar ƙafarta ta shafe su su koma gida dukiyoyin mazajensu su kama da wuta. Shi yasa ba su barta ta girka musu abincin ba. A takure ta yi ni ɗakin yara, da ƙyar ta samu ta wanka ta sauya kaya. Abinci kuwa sai ƙarfe kusan 3 da Zulfa ta shigo ɗakin za ta duba Yasir mara lafiyan ɗan nata da tun jiya Afnan ɗin ce ke kula da shi. "Afnan, kin kuwa sa wani abun a cikin ki yau?" Girgiza kai ta, idanuwanta duk sun yi jeme-jeme, ta ɗago kana kallon ta. A hankali ta ce, "Ban ci komai ba, bakina ma babu daɗi." "Ya za ki zauna da yunwa a cikin ki tun safe, Afnan? Ina zuwa, bari na kawo miki abinci, kin ji?" Fita ta kicin ta dafa mata Lipton saboda cikinta ya warware, ta haɗa da abincin ta dawo. Dole ta yi mata sai da ta sha tea ɗin. Sannan ta zuba mata abincin kaɗan ta ci ta ture. A nan ɗakin yaran ta sake kwana, haka aka jera kwana 3. Ana wannan yinin a gidan. Ko shi tun daga ranar farko da suka haɗu ko magana ba su yi ba. Har yau ba su sake haɗuwa ba. Da safe za ta fita su yi girki da Zulfa na karyawa, suna gama za ta da ɗakin yaran. Har Sajiya su zo, ta je ta gaishe su. Inda za su yi mata rashin mutunci sinki-sinki. Ta dawo ɗaki, wani ta yi kuka kamar ranta zai fita, wani kuwa ta shanye. Don sosai suka ɗauki zafi a kanta. A kwana na 4 ne zuwan Hajiya gidan take tambaye shi ina Afnan ɗin ke kwana. Ba dai cikin jikokinta ba, ya tabbatar mata a ɗakin shi take. Ta tambaye shi ta yi mishi jaje kuwa, ya ce mata ko haɗuwa ba ta bari sun yi ba. Anan ta aika Siyama ta kirawo ta. A ƙasa daga bakin ƙofa ta zauna, kanta a ƙasa ta shiga sake gaida Hajiya. "Kin ga ba wai gaisuwa ya bani ya kawo ni ba. Ke wai wata irin baƙar zuciya ce a ƙirjinki? Wato farin ciki kike da abin da ya samu Tahir ko? Saboda ko yanzu kasuwa ta watsi baki da matsala tunda ba haihuwa kika yi ba ko? Baƙar azzaluba. Uban me ya hana kiki mishi jaje?" Hawayen da suka ciko mata ido ne ta ƙoƙarin mayara kan a hankali ta ce, "Ba mu samu keɓewa ba ne, kuma na lura fushi yake, shi yasa na bari ya sauka." "Uban me kika yi mishi da ya fushi daga zuwanki?" "Hajiya, yarinyar nan magana saurayinta take min. Tunda na aure ta ba ta da hira sai nashi. Ne mata gargaɗi ta ƙi ji, shine na dake ta."
Ya magana ko a jikin shi. Ka yi min daidai Tahir, ka ma raga mata. Da ka zubar mata da haƙora, da ba za ta sake maka maganan wani ba. Yawan ba rashin kunya ba, ina wani can banza ya isa ya haɗa shi da ta haɗa shi da kai kana matsayin mijinta. Wannan dai aure wallahi auren jaraba ne. Banda hawaye babu abin da Afnan take yi. Yanzu dai ba wannan ba, ba shi ya kawo ni ba. Siyama Salma suka amsa a tare. Ku shiga ɗakin Tayar ku kwaso kayan yarinyar nan ku kawo mata can ɗakin. Ta nuna fallon ɗakin da ke jikin na Haisam da Yasir. Babu komai ciki sai tarkacen Zulfa. Da mamaki Zulfa ta duba Hajiya. Hajiya, ai sai a bari a gyara ɗakin tukunna, ko wutar shi fa ba ta yi. Bare a zo zancen fanka. Gashi tayil ne kawai shimfiɗa a ciki. Hajiya ce ta ja tsaki. Daidai da ita kenan. Ai an riga an saba. Ai an riga an saba da shi a gida. Tayir wankan magani zai yi na kwanaki, idan ma farar kafa ce ta kwaso ya tsaya iyakanta, tunda shi ya taurare akan ba zai sake ta ba. Zulfa ce ta dukar da kai tana jan ajiyar zuciya. Wato ita kaddarar ta iya Tahir ne, amma tana matuƙar tausayawa Afnan da take fuskantar namiji ga kuma na uwar shi ga na ƴan uwan shi. Ɗakin Tahir suka shiga suka kwaso kayayyakin suka zo suka watsa mata a fuska. Ta sa hannu ta tattare kayan ta miƙe a hankali za ta bar wurin. Wayar ta riƙe a hannunta. Jidda ƙaramar ƙanwar ce ta ce, "Kut, Hajiya, iPhone ce fa ya saya wannan figegiyar yarinya. Kalle ta dan Allah. Ita ce fa wacce na ce siya min ya ƙi siya min." Ta magana a shagwaɓe. Ke zo. Dawowa ta yi tari ya saurin cewa, "Ba ni wayan nan." Ta ƙarasa ta miƙa masa, ya zare sim ɗinta. Ya janyo ƙaramar wayar shi kifa da sanya mata. Ya bata ta juya ta fice. A haka ɗin ma ta gode tunda bai katse mata fatanta da take da shi na neman taimakon gida ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ni a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.